بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Shekara za mu daga aya Allah maja'alna minas salihin. Ubangiji madaukakin sarki ya kawo mu jama'a mu ƙara yaban Allah, muna godiya gare shi. Wato ku duba muhimmancin azumi, duka mu kaman taron mala'iku kowa shar. Allah ya ba mu haske na imani na musulunci, hasken Ramadana. Mun roƙi Allah ya kama Ramadana ya amsa. Ubangiji ka sa girma da daraja ya ɗore mana haƙi da aljanna firdaus da rahamarka. Kuma wato jama'a, tafsiri ba ƙaramin alheri ba ne. Ku duba yadda Allah yake juya duniya daga ɓatan kai zuwa ga shiriya. Ɗazun nan na ga gungun kiristoci masu yawa ba suka taho min da ruwa da lemo, aka ce wai sun zo guri na, amma fa kiristoci ne ce ku ce su shigo. Suka shigo, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, ce mun zo ne kawai mu maka barka da zuwan Ramalana. Ya ce muna sauraron tafsiri, duk abin da kake faɗa muna ji. Allah ya sa tafsirin nan da kake yi kana adalci. Na ce ai alƙur'ani ne ya zo da adalci. Kai mun addu'o'in alheri a yau fa. Suka mun abin nan na musu wa'azi, kabilu daban-daban daban-daban. Na ce wallahi da sona ne dukan kunnan da kun zama musulmi. Na yi musu bayani suka wuce. Jama'a, ya kuka ga albarkar tafsirin? Da zo na wayo za ka yi wa mutane ka taro zuciyarsu su taru miliyoyi kamar yadda muka haɗin nan. Duk Allah ya sa tafsirin Alƙur'ani ya yi wa duniya malafa ko ta ina. Mai ƙoƙarin ya toshe ƙasa, Allah ya buɗe mana sararin sama. Inda duk ka duba tafsiri ne na malama sun. Duk wanda yake haɗawa da wato bauɗiya, sai Allah ya kayar da nasa ɗin. Mai ƙoƙarin abi siratan lahil mustaqim, sai Allah ya ɗaga darajojinmu. Allah muna maka yabo, muna maka godiya. Allah wanda ya gane ya ba da haɗin kai a tafsirin nan gaba ɗaya, Allah ka mana jin kai da rahama. Wanda har yanzu ba su gane ba, Ubangiji ka gaggauta gane wasu su taho zuwa ga Islam, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda Allah ka san mamugunta ne baka ɗiba da rabansu ba, to don muguntar da suka ɗebo Allah ka sa ta ƙare a kansu. Kuma wato Yanzu jama'a sai muna ganin ina ma da za a iya ƙarawa Ramadana watanni 11 mun shekara muna yi, wallahi muna so. Ba wata mai daɗi kamar Ramadan, ba wata mai alheri kamar Ramadan. Allah ka maimaita mana Ramadan, Allah ka samu raba, Allah ka ‘yantar da mu, Allah ka ƙara bunƙasa musulunci cikin duniya gaba ɗaya. Wanda ba su gane ba, Allah su ma ka ganar da su. Kuma wato muna godiya ga jama'ar da aka raba aka ba kowa aiki. Yanzu ku duba yawa cikin malaman nan da bana a nan kwata kawai muka tura malami mai tafsiri mutum 540, mai jan baki 540. Muka roƙi Allah ya sa su je su yi lafiya su dawo lafiya. Amma ba mu manta da kullu nafsin dha'iqatul maut ba. A wannan mutanen da suka tafi, Allah ya karɓi rayuwar shugaban majalisar malaman jihar Oyo, Allah Abdul Fattah Hamza, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi ya sa ya huta. Allah ya karɓi wato rayuwar shugaban majalisar malamai na Akwanga ne ko Wala Abubakar, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. To amma mutanen nan 80,000 da sun je sun yi, Allah ya sa makarbuwa, kuma Allah ya dawo da su, sun koma ga iyalansu, ga sunan kuma kuna gani na nesa kuma sun yi tafi. Allah ya muku albarka, Allah ya rayar da gidajen ku, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙarfafe mu da gaskiya da riƙon amana, Allah ya ƙara mana son juna, Allah ya ƙara wa iliminmu albarka da amfani. Allah ka ƙara fahimtar da mu addini, ka rabautar da mu da shi tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamarka. Kuma gaskiya akwai iyayenmu mata, aikin da kuka yi wajen mu yi buɗe baki cikin hayyacinmu, kun san daraja aure, kun ba mu ruwan sanyi lokacin da ruwan sanyin ya dace, kun ba mu ruwan ɗumi sanda ruwan ɗumin ya dace, kun yi riƙi yara maza da mata, kun mana rainansu. Allah ya muku albarka. Mata na al'ummar musulmi, Allah ya kai muku arzikan cikin ɗakunan mazajen ku. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninku da mazajen ku. Ya ƴan uwana mazaje, amanan nan ta Allah ta mata mu riƙe da kyau, mu kyautata musu. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Da wanda ya kyautata a kyautata masa. Allah ya sa mai zaman aljanna da su gaba ɗaya. Wanda suke da juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Da mazan da mata, wanda duk yake da wata mashashara Allah ka warkar da mu duka. Allah ka muna godiya, ka ƙara wa Man Sa'idu lafiya, ka ƙara wa Malam wato Salihu Suleiman Ningi lafiya, ka ƙara wa wato mataimaki na na ɗaya Waziru Sidiqin namiji a tsaya ka sanka, wato a Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo. Wannan akwai namiji dodon yan kaza kaza. Allah ya masa albarka. To Allah ya muku albarka. Allah ya raya mu akan imani da musulunci. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna muminai musulmai. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka ji an Sheikh Isma'ila Idris bin Zakariya. Yau gashi duk ƙasa har waje, in ka ga mutum na wa'azi ina tafsiri, to almajirin Sheikh Isma'ila Idris ne. Wanda Sheikh Isma'ila Idris almajirin Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Wane ne a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi da Sheikh Isma'ila Idris? Almajiransa Sheikh Usman bin Fodio. Suwaye wayannan almajiran sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Allah ka sa muna daga kyakkyawan zuri ila yawmil qiyamati. Wannan maluma sun yi aiki, Allah ya nuna. Kuma gaskiya daga cikin wa'azozinsu sun ce mu riƙe siyasa da kyau, domin addinin musulunci ce.
Kuma wanda ma ba su sani ba a nan Najeriya, yake cewa al'ajamu da mu bai bayi, in ji Hausawa. Wani sai ce waye siyasar ko yaren garinsu ne ko Inyamuranci ko Hausa ko kaza. To Larabci ne. A Larabcin kaji an ce sasa ya yi jagoranci, ya susu yana jagoranci, siyasa jagoranci. To a harshen meye wannan? To a harshen Larabcin kuma na addini, ba Larabcin su Abu Jahal ba ne. Don kaji mai Larabci ba ruwansa da addini, to jikansu Abu Jahal ne. Larabci na tare da addinin Musulunci, don shi kansa Alƙur'ani ƙur'anan Arabiyyan ji Allah. Wani zo ya raba maka Larabci ya ce ai wannan Larabci kake koya ba sai ka sa addini ba, so yake ya maka illa. Yan Arabiya kakku yarda da wannan farfaganda, ƙarya ce. Domin addini da wato Larabci haɗa suke. Yanzu kun ga da na zo yin bayanin siyasa ba ku ji tushenta a Larabci ba. To a addini kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Yace banu Isra'ila tun musulman farko zamanin Annabi Musa, Annabi Isa, to tasusuhum anbiya'uhum, jagororinsu na siyasa annabawa ne. Don an ce annabi ne yake abu, ya haɗu da addini ko bai haɗu ba? To komai jahilcinka kai baka san Annabi Sulaimanu sarki ne da ya mulki duniya duka ba. To za ka raba annabcin nasa da mulki? Tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyu, duk lokacin da kwanan annabi ya ƙare ya koma ga Allah, khallafahu nabi, sai wani annabin ya zama shine khalifansa. Saboda haka a Musulunci siyasa addini ce. Ran da musulmi suka yi wasa da siyasa, to sun bar ɓangaren addini mai ƙarfi. Na san sanda a nan jihar Filato musulmi suka yi wasa da siyasa, aka samu mara addinin Musulunci ya zo ya dinga jan layi a nan yana ce mu daina yin sallah, muna cika guri. Irin su boss boss ɗin nan marasa basira. Yawa wanda ya rasa ya je yana ci cutar kayan gwamnati, wajen rashin kunya kuma ya wuce gwamnatin, wanda yau inda za a tsaye da shi a tambaye shi kuɗin corona da ya an ɗaure shi fam. To wai kuma wai sallah yake zagi. To Allah ga ka ga su, mu ba mu da ƙarfi ai. Daga kawai an ɗauko ka an ce zo ka riƙe wani guri, sai ka dinga zagin sallah da azumi, wai ka zama ɗan corona. Ɗan corona su kansu na America ma ba su ce ƙarya ba ce. Sai kai karan kaɗa miya. Allah ya kiyaye mu. Kuma wato mu riƙe siyasa da kyau. Jama'a, an yi yunwa fa, halin kowa ya fito. Wallahi ni dai da hannun nan nawa, in Allah ya yarda, duk wanda ya daki lima a 'yan siyasa na rubuta shi, to ƙuri'a ta ban da shi. Duk wanda yake damar siyasa da ya samu yake zagin sallah, yake zagin azumi, yake sukan umara, yake sukan aikin haji, yake sukan aihuwa, yake sukan zumunci, yace social distance wara-wara. To mu wa atazimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, mu anan muke a haɗe. Yawa, duk wannan 'yan siyasan, dan Allah mu roƙi Allah ya taimake mu, mu kwantara su da ƙasa da ƙuri'a. Kun yarda jama'a? Ba ruwanmu da kuɗin ɗan siyasa. Mun shiru mu ringa jin su. Duk shegen da ya subul da baka, duk wanda ya subul da baka muka ji yana zagin addini, ku shiru ku zuba masa ido. Zai ga bakin ciki duniya da lahira. Wallahi sai in ya tuba. Ya za mu zaɓe ku, ku zo kuna kukkulle mu. Wai Bature ya ce kukkulle mu, shi ya ƙare. Yana jin haushin wato ƙasar Afirka. Allah ya ajiye mana dukiya. Da Allah ku daina magana jama'a, ku bari mu ji. Yana jin haushin ƙasar Afirka.
Suna son su zo su ɗebe mana dukiya, sai su ce wai aka kashe mu. To Allah ka mayar da kisa kansu. Allah ka rayar da mu. Allah ka raba mu da tsoro. Mutum yana larabcin banza, an sa masa takunkumi, yana rashin kunya, wai yana karanta Alkur'ani. Haka Allah ya ce mu yi? Haka Allah ya ce mu yi? Ina malami, ina tsoro? Malami ya ji tsoron Yahudu ya ce a daina sallah, ina malantar tasa? Malami ya ji tsoron Yahudu ya ce a daina sallar Juma'a? Malami ya ji tsoro ya ce a daina zumunci, kowa a kulle shi a gida? A ina kuka samu wannan? Na yi ta tambayar su Malam Aliyu Sange, a constitution din Najeriya an yarda wata gwamnati ko wani gwamna ya kulle talakawansa haka siddan? Akwai tattalin wannan a constitution? To me yasa ake yi? To yanzu mu zalunci na ku yi haƙuri, ba ruwanmu da bore. Kun shiru, za mu kada su da ƙuri'a. Insha Allah nan gaba irinsu ba za su yi mulki ba. Allah ya yarda. Ya za ka zagi addinin Allah mu baka ƙuri'a dan me? Ba za mu yarda ba. Ko ba mu da yancin jefa ƙuri'a? Yawa, ku ta shiru kuna jin su. Yawa, amma ku riƙa rubutawa. Yawa, dan kan mu manta wani shegen. Yawa. Yawa. Jama'a, mu tsaya mai karatu da 'ya'yanmu da matanmu, kan mu yi wasa da karatu. Ina kira ga malaman makaranta, tun daga malaman makarantar rainon yara har na ibtida'iyya firamare, har na sanawiya secondary, buga har zuwa jami'a. Dan Allah malamai, ba dan ka yi karatu ba da ba a ɗauke ka malami ba. Dan Allah kar a haɗa baki da ku a riƙa rufe makarantu. Wallahi iyayenmu da kakanninmu da muka zo muka tarar, malami Allah Allah yake ɗalibi ya yi karatu. Nawa nawa muka biya su da? Ya malami zai lalace sai kullum magana albashi, sai ce a rufe makaranta a daina. Ta sai kai ma baka yi karatun ba. Yanzu saboda karatu malami ya goyi bayan a daina ilimi. Duk ƙasar da aka daina ilimi, ci gaba za ta yi, jama'a? Don Allah malaman rainon yara, makarantun rainon yara, makarantun wato sanawiya da na ibtida'iya, firamare da sakandare da jami'a, dan Allah na roƙe ku, dan Allah kar ku yarda Turawa su ruɗe ku a haɗa baki da ku a rushe ilimi a Afirka, a rushe ilimi a Asiya, ko a rushe addini. In aka rushe wa musulmi addini, ai da bai zo duniya ba ma da ya fi ma. To shi ma kiristan yanzu ya ishi kiristan in ba wawa ba ne shi ya yarda a ce duk a rushe coci coci? Yahudi yana son kiristancin ne? Dan communist yana son kiristancin ne? Me yasa kuke goyon bayan su? Dan Allah mu komo ga Allah gaba ɗaya, mu yi ta addu'a, Allah ka dawo da wa duniya zaman lafiya. 'Yan jaridu, aikinku mai mahimmanci ne. Duk abin da ka sani a duniya akwai mai kyau, ai akwai mara kyau. To ko 'yan jaridu, musamman al'umma musulmi da wanda yake son ƙasar mu da zaman lafiya, ku shiga cikin masu kyau din. Likitoci akwai mai kyau, akwai mara kyau. Likitoci, ku shiga wajen masu kyau. Mu a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mun buɗe sashin likita mai kyau, ba likitan da za a haɗa baki da shi ya dinga kashe mutane ba. Yawa, yanzu haka muna da mutum ya kai 100 wajen bakwai da wani abu, ga shugaban su nan a cikin mu, kuma gaba dai gaba dai gora. La da ikon Allah, cutar da hu ta yi wa duniya sai Allah ya rama. Yawa, Allah mun yi wa idan dun kun ƙwace wa mutane kuɗi, kun zo kuna cin kuɗin mutane, wai kuna ce wai za a mai da kuɗi cikin iska. To ku ji daɗin sata. Allah ka kare mu. Kuma daga ƙarshe ina godiya. Godiya ta da ita na buɗe ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ubangiji, mun roƙe ka ka buɗe mana haramai ne. Na bi wai wai an ce an yi taron Wizaratul Hajj wal Awqaf, sun ce bana za a yi aikin hajji da ikon Allah. To duk wanda ya haɗa baki ya ce a yi wannan abin, Allah ya ma albarka. Duk bara gurbin da ya je Maka ya zauna yana wa musulunci yankan baya, Allah ya rushe shi, Allah ya ba shi kunya, kowa ya gani. Duk wanda suke son gyarawa, Allah ya taimake su. Kuma jama'a, muna godiya Ga jama'a malama na faɗa masu taimakawa. Jiya an gaya muku mutanen da suka taimaka mana fi sabilillah. Kun ji mutanen da suka yi zakka. Yau mala idan ka ga wani wallahi wato na farkon nan 5,000 ɗin nan wannan aka bashi ya tsaya sai ya fashe da kuka. Dan raba su da riƙe 5,000 wata 4 bai taɓa samu ba. Masu arziki kattale ko ta koma. Ku riƙa zakka, ku riƙa taimakakeniya. Ga abubuwan mamaki a 'yan siyasa har ma kiristoci sun zo sun ba da gudunmawar a taimakawa masu azumi, su ma Allah buɗe musu ƙofa. To kada kai kana cikin musulunci san ba labarinka a tare sai ran da ka zo kana neman ƙuri'a ka canjo sababbin 200 kuma ka sai tabar wiwi za ka rushe 'ya'yan musulmi. Duk wanda yake ƙullawa samari sharri, Allah ya mayar da sharrinsa kansa. Wayannan matasa namu Allah ya muku albarka, Allah ya raba ku da sara suka. Muna kira ga gwamnatin tarayya don Allah ta fi mu sanin mahimmanci da yawan al'ummar jama'a. Wa'azin nan da muke yanzu a wani gari muke? A birnin Jos. Birnin Jos ɗin nan a jihar Filato akwai birnin da ya kai ta yawan jama'a? To yaya aka yi ba mu da sector wanda ake sawa a nan junction ɗin nan na abin aka cire namu? Mu ne masu jama'a, mu ne ba mu da sector. Ana so yaran su lalace a ce ku basu su karkansu. To in wannan wasu masu mugunta ne suka shirya wannan, kun makara, kun zo zamanin Lalong, Lalong zai sa bakin Allah ya yarda. Dan ni dai har yanzu dai na ga shi ina kokarta, dan shi daban jan daban. Ko dai suke kuma zamani ne mai albarka na General wato Muhammadu Buhari, wanda Allah ya man baiwa ya ciri tutar gaskiya. Allah ya sa ka riƙe ta da kyau. Allah ya kare majalisarka daga sharrin Shi'a. Allah ya raba ka da 'yan communist. Allah ya raba ka da barayi. Allah ya taimake ka. Allah muna wa General Muhammadu Buhari addu'a, Allah ka bashi nasara. Allah wannan gwamnati tasa ta zinare, Allah ka yada ta. Ubangiji ka raba mu da 'yan tatila kafa. Kowa ya miƙa kafarsa zai tatile, Allah ka ragargaza ta. Ubangiji ka taimake mu, ka nesanta mu daga 'yan insas. Allah ka raba mu daga munafincin su kwayo. Ubangiji ka dora mu akan daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
An ɗauke na gidan sa'i saboda yanayinsa zamanto an ba shi dama ya ƙara hutawa. Amma wayanda suka zo daga waje su ɗan su gan shi ɗin, in an samu dama sun gan shi to babu laifi, in kuma lokacin ba zai yiwu a gan shi ba, su ma 'yan agaji da suke duty a wannan wuri su ba su haƙuri. Kuma Fadilatu Sheikh zai fara karɓan gaisuwar sallah ne daga ranar da aka yi sallah washe gari za a fara karɓan gaisuwar sallah. Sannan akwai tafsiri na goron sallah da aka tsara don iyayenmu mata, wanda shi ma za a dinga yin sa ne kamar inda ya zamanto jami'an tsaro suka ba mu shawara da za a canja lokaci, suka ce a ci gaba da inda ake, wato da misalin ƙarfe 4:30, haka ne ko CJ? Karfe 4:30 a can masallacin kusa da gidan marigayi a Sheikh Ismail Idris da yake masallacin Idi, wanda kullum za a dinga yin wannan tsawon kwana 3 ko kuma kamar inda malam ya bayar da umarni. Allah ya mana jagora, ya taimake mu, ya sada isa mun samu wannan rahama da yantawa da gafara da ake samu a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, gaskiya kamar yadda aka ba da bayani, insha Allah in Allah ya sa an ga wata, wayanda suke aiko mana to a yi tabbatar an aiko din da wuri. Dama muna da wakilinmu, shugaban gudanarwa na ƙasa, shine yake majalisa mai alfarma sarkin musulmi ya sanar da shi don a ba da sanarwa. Kuma wayansu suna ce ai mutanen Makka da Kuwait da kaza sun ce su sai jibi. To Yana yiwa mu yi tare da su jibin, amma ganin wata, wanda ya gani jinjirin wata, to inda adalai biyu sun gani aka sanar, shikenan sai a yi sallah. A su da suke gabar da mu da ba su gani ba, to idan mu na yamma mun gani, to ba lallai ne su na can gabacin duniya nesa sai sun yi sallah tare da mu ba, suna iya jinkirtawa. Amma inda su suka gani daga can gabar, to mu du ya hada da mu. Na gabar can suka gani ya shafi na yamma har ƙarshe. In na yamma can suka gani, ba lallai ne na gabar su yi ba. Amma a fatawar mazhaban Malikiya, in dai kuna lasafta yau Juma'a, Asabar, Lahadi da mutane, to idan wani ya gani to shi ma ya shafe shi. Da hakan Allah ya sa an gani yau, to ya shafi mutan makama, su ma su ɗauka tare da mu, domin muna lasafta yau da gobe tare da su. Allah ya ɗora mu a daidai. Kuma na ji daɗi a suna da Malam Sa'id ya gaya wa ɗaya daga cikin muzakkaran mutane masu ƙwazo, ɗan kasuwan da Allah ya marbuɗi, yana cikin masu ba da zakka shekara da shekaru, ko bana ma sama da miliyan 3 ko miliyan 3 ya bayar. Abdullahi Karama. Magana baban kaza, baban kaza, Karama ta isa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malumanmu. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka ji kan malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe su da rahmarka, Allah ka nawwara kabarinsu, ka sa aljanna firdaus ta zama ko masu da mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka tayyiba zuri'arsu. Allah muna roƙonka malam da yake jagorancin ya gabatar mana da wannan karatuttuka dare da rana, safiya da maraice, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah kar ka bar shi da hikimar kanshi ko dabarar kanshi, Allah ka zama ga isa gare shi, Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka nawwara kabarinsu, ka sa aljanna firdaus su zama ko musu da mu baki ɗaya. Allah ka tayyiba zuri'arsa, Allah ka taimaki mataimakansa, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so yadda da shi. Ubangiji muna roƙon ka tayyiba zuri'arsu. Allah muna roƙon ka iyayenmu waɗanda suka gabace mu, Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske kabarinsu. Allah muna roƙonka idan ajalin ya zo ka samu cika da kalimatu shahada, Allah ka haɗa mu aljanna firdausi baki ɗaya. Ya Ubangiji muna roƙonka wannan wata na Ramadana da muka azumce shi, ya Allah muna roƙonka Allah ka sa mun dace, Allah ka sa mun dace, Allah ka lulluɓe mu da rahmarka, Allah ka yi mana gafara, Allah ka ‘yanta mu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana laifuffukanmu. Ubangiji muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ƙara mana albarka. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka ƙara mata albarka. Shugaban ƙasa Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara bashi mashawarta na ƙwarai, Allah ka yi masa jagora. Ubangiji muna roƙonka wannan jiha ta mu ta Filato Allah ka ƙara mata albarka. Gwamnan jiha Ubangiji ayyuka da yake na alkhairi Allah ka taimaka masa, Allah ka ƙara bashi mashawarta na ƙwarai. Jihohinmu Allah ka ƙara musu albarka, garuruwanmu Allah ka ƙara musu albarka, unguwoyinmu Allah ka ƙara musu albarka. Ya Ubangiji muna roƙonka mu kanmu da matanmu da 'ya'yanmu da zuri'anmu Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka hana mu lalacewa. Ubangiji muna roƙonka ka sa mu idi lafiya, Allah ka ƙara ba mu ikon yawaita ayyukan alkhairi har ƙarshen rayuwarmu. Ubangiji muna roƙonka ayyuka da ke gabanmu Allah ka ba mu gagaruman nasara, Allah ka wuce mana gaba. Waɗanda duk suka taimaka wa 'yan uwa kusa ko nesa Aka yi azumi lafiya, aka ci aka sha na halaliya, Allah ka saka musu da alkhairi. Dukiyoyin da suka bayar, Allah ka ɗigirar da shi, Allah ka sanya musu albarka. Bukatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu. Waɗanda suka ba da wato zakka, Ubangiji Allah ka ɗigirar da dukiyoyinsu, Allah ka sanya albarka a ciki. Waɗanda ba su da matsuguni, Allah ka ba su. Waɗanda suke da shi, Allah ka ƙara yalwata mana. Waɗanda ba su da jari, Allah ka ba su. Waɗanda ka ba wa, Allah ka sanya albarka ciki. Ubangiji, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Da jami'an tsaro na gaskiya, da waɗanda suka taimaka 'yan agaji, da sauran waɗanda suka taimaka 'yan jaridu, Ubangiji muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda duk suka ba da gudunmawa don nasarar wannan aiki, Allah ka sanya musu a mizanin lada. Allah muna roƙonka matanmu da 'ya'yanmu, Allah ka ƙara musu albarka. Waɗanda suke da juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Ubangiji muna roƙonka waɗanda ba su samu haihuwa ba, Allah ka ba su mai albarka. Allah ka ƙara mana albarka baki ɗaya. Allah ka samu cika da kalimatu shahada. Abubuwan da ba mu ambata ba na alkhairi, ya Allah muna roƙonka saboda gajiyawarmu, ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayyuka na alkhairi, muna roƙon aljanna firdausi da rahamaka, ya Allah ka ba mu. Sauran abubuwan da ba mu ambata ba, Allah ka ba mu na alkhairi duniya da lahira. Abubuwan da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka kare mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل سجودنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.